Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam da mahalartu. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda dai aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu mu dawo, wanda in muka dawo sai mu shiga cikin shirin, a ci gaba da kasancewa da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan makalla, satin da ya gabata muna da yi ma shi Alamatul Hindi gyaran huska, to kuma sai zamanto lokaci ya datse mu. Insha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, mun kawo abinda Al'allamatul Hindi, ko mu ce Allamatul Hindi Sha Abdulaziz ya faɗi akan abin da ya shafi hadisin ɗairo. Wanda galiban a iya bincike na, gurin da hannuna yake iya kaiwa, mafi yawa ishkalat ɗin da malamai suke yi ma wannan hadisi ɗin, za ka ga mafi yawa suna komawa ko kuma sun yi daidai da abin da shi Allamatul Hindi ya faɗi. Saboda haka mafi yawa za ka ga mun ba da amsa akan waɗannan ishkalat ɗin nashi, zai zama cewa mafi yawan ishkalat ɗin mun warware su. Allah kawai za mu yi ƙoƙari ne mu je ya zuwa ga natija ta menene saƙon wannan hadisin da kuma sauran zantukan da za su biyo bayan wannan hadisi ɗin. Illa akwai abubuwa guda biyu da suka rage waɗanda shi Allamatul Hindi ya faɗi waɗanda ba mu kai gaba da amsa ba. Saboda a zaman da ya gabata mun tsaya a maganar shi da yake cewa manzon Allah, annabawa ba sa roƙon a saba ma al'ada sai a lokacin da aka yi musu ƙaƙa ƙara ƙaƙa ko aka ce musu kule in kun isa ku sai cas, sannan annabawa suke amfani da suke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saɓawa abin da yake shi aka al'adanta. A zaman da ya gabata mun kawo cewa kalla, bai zama lallai ba kafin annabi daga cikin annabawa ya yi addu'ar a saba ma al'ada ba sai an yi mishi ƙaƙaƙara ƙaƙa ko an ce mishi kule in ya isa ya ce cas. Mun buga misali da hadisin da malamai suke kira da hadisin Radd Shams, wanda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya roƙi a dawo da rana bayan ta faɗi saboda sarkin muminai Imam Ali alaihi salam ya yi sallah. Ƙari akan cewa wannan hadisin yana tabbatar da cewa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana roƙon A saba ma al'ada ba tare da an yi mishi tahaddi da kaka kara kaka da kule in ka isa ka ce cas ba.
wani abu
Wa kazalika yana tabbatar da muƙami na sarkin muminai Ali alaihi salam, wanda Imam Ali alaihi salam ya tarar da kan shi ne tsakanin barin uban tafiya ya ci gaba da kwanciya akan cinyar shi da kuma ya je ya sallaci sallah a cikin lokacinta. Wannan wani abubuwa ne guda biyu suka haɗu tsakanin barin uban tafiya wanda yake da'ar Allah subhanahu wa ta'ala ce, da kuma zuwa ya yi sallah wacce take ita ma da'ar Allah subhanahu wa ta'ala ce, wanda barin alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da kwanciya akan ciya Imam Ali alaihi salam ya fi matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala akan yin sallar asar. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam ya fifita wanzuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan cinyar shi akan sallar la'asar. Amma da ya zama Imam Ali alaihi salam yana da muƙamin sallar shi ba ta zama ranko. Bayan da za a yi mai muƙamin Imam Ali alaihi wai sallar shi ta zama ranko.
salam ya zamto Ya yi ranko ne.
Bayan da za a yi sallar shi ta zama ranko.
Kenan shi da'iman sallar shi za ta zama to a kan
Bayan da za a yi mai wannan muƙamin ya zama sallar shi ta zama ranko. Wannan yasa uban tafiya ya ce Allah subhanahu wa ta'ala wannan yana akan da'arka, ka dawo mishi da rana ya sallaci sallah.
In ya yi bisa lokaci, sannan in mata ya za ta yi ta
sannan ranar ta sake faɗuwa. Wannan mukami ne na uban na Imam Ali alaihi salam, wanda bai ɗariƙin aula bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sallar shi ta zama ƙada'i. Shi yasa mu annabin mu da muka yi imani da shi, bayan da za a yi sallar shi ta zama ƙada'i.
Ba sai ba irin wanda zai barci ba ne sai safiya ta ɓulle.
Bacci wai har safiya ta waye wa biya. Imam Ali ma ya wuce wannan mukamin, balantana uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam. Da za mu kaddara manzon Allah yi bacci har rana ta fito bai sallar subahin ba kamar yadda suke faɗi, kadan zai gaya ma ranar ki dawo zan yi sallah, kuma dole ta dawo, Malam Mustapha. Wannan mu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da muka yi imani da shi, Imam Ali ma sallar shi ba ta zama qada'i. Sallar baya ramuwar sallah, yakan yi sallah ne a lokacinta.
Na'am, to bale uban tafiyan.
Wannan muna maganar idan abu biyu suka haɗu wanda ɗayan ya sha gaban yin sallah, ko a irin wannan lokacin baya sallah a qada'i. Balantana a ce ana zaune lafiya haka kawai ba wani dalili wai bacci ya ɗauke shi bai yi sallah ba. Wannan Ali alaihi salam ya wuce wannan, balantana uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Abu biyu ya rage daga cikin abin da shi Alamatul Hindi Sha Abdulaziz ya faɗi, za a haska mana ibara ɗin. Ya ce wa yuhtamal an yuradu at-tab'idu bidhalika kama fi qawlihim fulan a'qalu nas wa a'lamuhum wa afdaluhum. Wannan gyaran fuskar shi na biyu na gaba yake cewa wannan hadisin na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi addu'ar a zo mishi da fiyayyen halitta da mafi soyuwar halitta ya ci wannan kifin, ya ci wannan tsuntsun tare da shi. Wannan baya nuna cewa iya mutumin da ya zo shi kadai ne mai wannan mukamin. Kamar akwai masu irin waɗannan mukaman da yawa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so a zo mishi da ɗaya daga cikin masu irin wannan mukami ɗin. Saboda haka ahabbul khalqi ila Allah ba iya Imam Ali alaihi salam ba ne. Akwai masu ire-iren wannan mukami ɗin, illa kawai Imam Ali alaihi salam ɗaya ne daga cikinsu. ‘Yan uwa masu kallon mu, za mu iya ce ma wannan malamin la mushkila. Amma kuma wannan yana da buƙatar ka kawo dalili.
Dalili da wani ƙarina ya gane cewa
ba haka kawai mutum ya saki magana a saman iska ba. Zai iya yiwuwa mun ji, zai iya yiwuwa. Na farko, a hadisin ya aka yi ka gano cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nufin wani ba'ali daga cikin masu wannan mukamin? A hadisin ba wata kalma a nesa ko a kusa mai nuna wannan. Wannan na farko. Na biyu, wala Allah ya ce a wajen hadisin ya ne ya samu wannan, la mushkila. A wajen hadisin Kafin ka faɗi wannan zancen, kana da buƙatar ka kawo dalili mai tabbatar da haka.
Na'am, kuma ya zamanto sun yi daidai da abin da shi wannan hadisin
Wannan hadisin yake ɗauke da shi. Na uku, akwai la mushkila, amma kafin ka ɗora hannunka ka ce wane ne da wane da wane, kana da buƙatar dalili da hujja.
Sosai.
Waɗannan abubuwan guda uku dukansu suna da buƙatar a tsaida musu da dalili mai tabbatar da su kafin mu yarda mu karɓi wannan.
Tabbas.
Wanda yake cewa haka ba la mushkila, nahnu Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
abna'u dalil. burhanakum
Ba haka kawai ka sha iska ka ce wannan hadisin ya yi kama da a zo a ce wane ya fi kowa hankali, da ma'anar cewa yana cikin masu hankali. Wane ya fi kowa ilimi, da ma'anar cewa yana cikin masu ilimi. Wane ya fi kowa falala, da ma'anar yana cikin masu falala. Wannan la mushkila. Kafin ka ɗauke wannan hadisin ka ce yana nufin ba'ali, zo tabbatar mana da dalilin da yake nuna haka. Wannan awwalan, idan a cikin hadisin ne. Idan wajen hadisi ne, shi ma muna da buƙatar dalili. Bayan ka tabbatar, mu ce la mushkila. Iya abin da yake a hannunmu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne kawai yake da wannan muƙamin, sai Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Ba mu ce ba zai yi wani ya zama ba, amma kafin ka shigo da wani, kana da buƙatar ka kawo mana dalili da hujja.
Sosai.
Ko da ka tabbatar cewa wannan yana nufin wani ba'ali ne, la mushkila. Amma kafin ka shigo da wani ka ce wane da wane da wane yana ciki, kana da buƙatar ka kawo dalili mai tabbatar da cewa suna da wannan muƙamin. Lokacin da dalili ya tabbata, sai mu ce eh, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da wannan mukami din. Imam Ali alaihi salam yana da wannan mukami din. Wane yana da wannan mukamin, wane yana da wannan mukamin, akan asasin dalili da hujja.
Da hujja, na'am.
Wannan gyaran fuska, wala Allah za mu wadatu da shi, cewa da'awa ce, zance ne a saman iska.
Na'am, wanda bai kafu akan dalili ba.
Kafu akan dalili. Wasu malaman sun ce kalla, in muka bi hadisan da suka zo a cikin hadisan da suke magana hadisu tsairi, akwai masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ka kawo min ahabbul khalqi ilaika. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙara da awwalina da akhirina. Cewa wanda nake so ka kawo min, wanda a cikin awwalina da cikin akhirina shine dai mai wannan mukamin.
Ya ma kowa Fintinkau.
Ya yi ma kowa fintinkau. Wannan mun kau da kai daga wannan hadisin, muqaddara wala Allah wani ya ce muna jadalan isnadin shi bai inganta ba, la mushkila. Wannan da'awar tana da buƙatar dalili da hujja kafin mu karɓe ta. Wa ya ce wannan hadisin? Wani dalili ne yake nuna cewa wani ba'ali yake nufi? A cikin shi ko a wajen shi? Sannan ko da mun kaddara akwai dalili, kafin mu tabbatar ma wani wannan mukamin, muna da buƙatar shi ma dalili mai tabbatar da cewa yana da shi. Mu abin da muke cewa, uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mai wannan mukami din da Imam Ali alaihi salam, saboda dalili da hujja abin da yake tabbatar mana. Kana so ka ƙara wani, ba mu hana ka ba, ba mu ce kar a ƙara ba, amma a kawo dalilin da yake tabbatar da wannan. Iskalin shi na ƙarshe, ku haska mana ibarar shi, yake cewa wa ala taqdiri dalalatihi ala al-mudda'a la yuqawimu al-akhbar as-sihaha ad-dallata ala khilafati Abi Bakr wa Umar مثل اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر، بالذين من بعد أبي بكر وعمر، مثل اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر وعمر وغير ذلك.
بالذين
Yace muƙaddara duk abin da suke faɗa 'yan Shi'a haka ne. Amma har yanzu fa wannan baya nuna cewa Imam Ali alaihi salam shine khalifan da zai hau kujera a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alamatul Hindi Sha Abdul Aziz, me yasa ba zai yi ba? Yace saboda hadisai da suka zo akan khalifancin khalifa Abubakar Waɗanda suke ingantattu ne sun sha gaban wannan hadisi ɗin na ahabbul khalqi ila Allah.
Wallahi akar makalla, in aka ce ma mutum Allah wani lakabi aka bashi a makarantar Ahlus Sunna, in yayi magana sai ka ga ɗalibi wanda yake kamar yadda ka ce a muƙaddima sai yana dariya game da wannan istidlali.
Wala Malam Mustapha.
Saboda bai karɓin hankali, zaka ji cewa abin da ka sani ma abin awwaliyat ya saba ma abin da shi wancan allama yake faɗi.
Ya ce wanne irin hadisi ne wannan? Yana nuna ma a cikin mafi ingancin da waɗanda hujjarsu tafi komai shine iqtadaw bil ladaini min ba'di Abi Bakar wa Umar. Ya ce wa gairi zalika. Wannan yana ganin da wannan hadisi din ya warware matsala. Wannan Malam Mustapha, abinda za mu ce ma Allamatul Hindi, na farko mu a nan mu bahasin mu ba muna bahasi ba ne akan hawan kujerar mulki ba. Balantana a kafa muna hujja da iqtadaw bil ladaini min ba'di Abi Bakarin wa Umar. Mu muna maganan muqamin fiyayyen halitta da ɗan gatan Allah Imam Ali alaihi salam yana da irin shi. Yanzu ana so a ce muna wasu da ba Imam Ali alaihi salam ba suna da irin wannan muqamin, la mushkila, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan magana na farko. Na biyu, ƙa'ida a gurin mu mun faɗi. Hadisin da yake hujja shine wanda mun ruwaita.
Kuma su masu ruwaita.
Sun ruwaita. Malam Mustapha, mu cire wannan ka'idar.
A aje ganga.
Mu ba ma buƙatar mu ruwaita.
Sallamna.
A mahangar su wannan hadisin na iqtadaw billazaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar ya inganta?
billadaini min Kalla.
Alamatul Hindi ce muna yayi ingantacce ne.
Sai shi Ya san menene ko ingancin hadisin?
Amma da gaske haka ne? La mushkila, bari mu bar su da kansu su amsa tambaya. Wannan a matsayin kanun labari, wa illa da bahasina ne duk wata hanya da wani littafi da aka kawo hadisin nan zan kawo. Amma yanzu bari mu bar wani wanda yake tafiya akan manhaji da tabarkin Ibn Taymiyya ya ba mu amsa. Ko haska muna wannan ibarar mai namba hadisi mai namba 120. Yace qala Tirmidhi rahimahullahu: haddathana Al-Hasan ibn Sabbah البزار حدثنا سفيان بن عيينة عن زائدة عن عبد الملك بن عمير عن ربعي وهو ابن حراش عن حذيفة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر وعمر. هذا حديث حسن. ثم عقبه الترمذي بأنه منقطع. وأن عبد الملك ابن عمير لم يسمعه من ربعي. وإنما سمعه من مولى ربعي هلال. قال أبو عبد الرحمن: وهلال مولى ربعي مجهول.
مجهول.
ولم يروي عنه إلا عبد الملك ابن أمير. ولم يوثقه معتبر. وزاد المناوي في فيض القدير أن ابن حجر يقول إن أبا حاتم أعله بأن ربعي ابن حراش لم يسمعه من حذيفة.
حجر.
ومما ذكر أن حديث ابن مسعود وحديث أنس يشهدان له لا يصلح لأنه منقطع وهما شديدا الضعف.
الضعف.
والله أعلم.
To fa.
Wannan malamin yake cewa Alhakim at-Tirmizi ya ruwaici wannan hadisi din. Masu kallon mu, kai la'akari da mutanen da aka ce. Ya ce wanda ya bashi labari shine Hassan ibn Sabbah al-Bazzar. Shi kuma Sufyan ibn Uyaina ya bashi labari, shi kuma daga Za'ida. Za'ida daga Abdul Malik ibn Umair, shi kuma daga Rabi'i. Wane ne Rabi'i? Yace shine Ibn Hirash. Ibn Hirash ɗin ne yace an Huzaifa, daga Huzaifa ya bashi labari, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a baya na ku yi koyi da Abubakar da Umar. Yace hadha hadithun hasan, wannan hadisi ne mai kyau. Thumma aqabahu Tirmizi. Zahirin wannan hadisin zaka ce mai kyau ne.
Amma a hakikanin gaskiya yana da madogara da za ka iya bugun gaba ka ce manzan Allah ya faɗi? Ya ce kalla, babu. Me yasa? Ya ce bayan wance mun ce wannan hadisin yana da kyau, a zahirin shi za ka ga yana da kyau. Amma a hakikanin gaskiya yana da matsala.
Akwai matsaloli gare.
Ya ce sun ma'aqabahu Tirmizi. Bayan wannan sai Tirmizi ya zo da magana kusa fa duk da wannan hadisin muna cewa mai kyau ne. Amma menene? Munqati'un.
To fa.
Ya yanke.
Na'am. Yankakke ne,
Mazajen da suka zo ba za mu iya haɗa mazaje tiryan tiryan har ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa wasallam ba, ba tare da an samu menene tangarɗa ba.
Sallallahu alaihi wa alihi Na'am, zai zamanto akwai waɗansu mazaje da an rasa sunansu.
Su.
Na'am.
Ya ce me yasa? Ya ce wa anna Abdulmalik, shi Abdulmalik ibn Umair wanda ya ce Rubi'i ya ba shi labari, lam yasma'ahu min Rubi'i, ba Rubi'i ya ba shi labari ba. Bai ji daga Rubi'i ba. To tunda bai ji daga Rubi'i ba, zai zama cewa wannan isnadin yana da matsala, saboda shi menene? An Abdulmalik ibn Umair ya ce an Rubi'i, Rubi'i ya ba shi labari. Hakimu Tirmizi yake cewa Abdulmalik ibn Umair bai ji wannan hadisin daga Rubi'i ba. Wa inna ma sami'ahu min maula Rubi'i Hilal. Daga Hilalu bawan Rubi'i ya ji wannan hadisin, ba daga Rubi'i ba. Qala Abu Abdurrahman. Abu Abdurrahman shi kuma yake cewa shi kuma wannan Hilalu ɗin maulan Rabi'i majahulin ne, ba a san shi ba. A duniyar karatu ba a san wane ne shi ba. Walam yarwi anhu illa Abdul Malik ibn Umair. Ba wani mutumin da ya ruwaici hadisi daga wannan Hilalu maulan Rabi'i ɗin in dai ba wannan Abdul Malik ibn Umair ɗin ba. Kuma ba a samu wani malami daga cikin ilimin hadisi wanda ake la'akari da maganar shi ba wanda ya ce Hilal maulan Rabi'i suka ne ba. Wa zadal Manawi. Manawi ya ce matsala ba fa iya nan take ba.
Ba nan ta tsaya ba.
Ba nan kawai ta tsaya ba, wai Abdul Malik bai ji daga Rabi'i ba, ya ji daga Hilalu. Hilalu majhuli ne, ba a san kowane ne ba a duniyar karatu. Ya ce kalla. Ibn Hajar yana cewa inna Aba Hatim, Aba Hatim ya ce matsalar wannan hadisi din muƙaddara cewa shi Abdulmalik ibn Umair ya ji daga Rabi'i, shi Rabi'i shi kan shi bai ji wannan hadisin daga Huzaifa ba.
To, wato mushkilan ta ma wuce duk inda ake tsammani.
Ta wuce Magana cewa Abdulmalik wai bai ji wannan hadisin daga Rabi'i ba, Daga maulan Rabi'i ya ji ba, wanda yake majahuli ne, ba a san shi a duniyar karatu ba.
daga Rabi'i.
Ya ce shi kan shi muƙaddara Rabi'i ɗin da gaske ya ji daga Rabi'i, Rabi'i shi ma bai ji daga Huzaifa ba.
Wato wanda kowane ɗaya daga cikin wannan mushkiloli aka ɗauka yana hana dalilin
Ya isa ya zama dalili na cewa wannan hadisin baya da kima, baya da daraja a duniyar karatu. Amma Allamatul Hindi ya rufe idanun shi ya ce wai ingantacce. Wa mimma zikira wala Allah wani ya ce eh, me yasa Allamatul Hindi ya faɗi haka? Saboda akwai hadisai, mun ji wannan munqati ne, yankakke ne. Amma akwai hadisai da za su iya zama shaida akan ingancin shi. Sai mu yi amfani da waɗannan hadisan mu tada wannan hadisin.
Sai a ƙarfafa shi.
Ya ce wa mimma zikira, abinda aka faɗi na cewa hadisin Ibn Mas'ud da hadisin Anas shaida ne akan ingancin wannan hadisin, ya ce wani abu ne da bai dace ba a duniyar karatu.
To fa.
Me yasa bai dace ba? Ya ce la'annahu munqati'un. Na farko wannan hadisin fa munqati'i ne. Ya yanke, wasu daga cikin mazajen shi sun faɗi. Yaushe za mu iya amfani da wasu hadisai su inganta wani hadisi lokacin da ya zama hadisin yana fama da matsalar rauni?
Sosai.
Ya ce to wannan hadisin munqati ne fa, ya yanke, wasu daga cikin mazajen shi ba mu san su wane ne ba. Ya ce wa kuma su kuma waɗanda za ku yi shaida da su shadida Adda'afi, suna da tsananin rauni, ba wai kawai raunana ba ne, rauninsu yana da tsananin
Adda'af. Ya kai makuran da bai kamata a yi dogaro da su ba.
Wannan na farko yankake ne. Waɗanda kuke so ku kafa shaida da su ku inganta wannan suna da rauni mai tsananin gaske.
Ya za a yi wanda yake yankakke da mai tsananin rauni wai ku zo ku haɗa su ku karɓi natija?
Bai gyara komi.
Ta ina?
Wallahi la yazdadu min at-tin illa billah.
Wannan shine hadisin da wai Allamatul Hindi Sha Abdul Aziz ya ce wai ingantacce ne. Kuma da shi zai hada da hadisin da iya hanyoyin da suka zo kana da buƙatar ka rubuta littafi a kai. Halakun kai fata hukum.
Wallahi afala tadhakkarun.
Wala Allah wani ya ce wannan wani malamin sunna ne ya faɗi wannan magana. Tun daga sunan littafin shi za a fahimci ya me yasa ya kawo wannan hadisi. Ya ce a hadith mu'alla zahiruha as-sihha, marubucin littafin Abu Abdurrahman ne Alwadi'i, bugun Darul Athar ne linnashar wa tawzi, bugu na biyu, shekara ta 1421, wanda ya daidai da shekara 2000 ɗaba miladiya kenan. Sabon bugu ne wanda aka tace shi aka yi mishi a fihris, shafi na 118. Littafin yana da mujalladi ɗaya ne. Wato ya kawo shi ne a littafin da hadisan da a zahirinsu sun inganta, amma a hakikanin gaskiya suna da matsala.
Amma dai Na'am.
Dan Allah dan annabi masu kallon mu, wannan hadisin shine za a zo a kwatanta da hadisin ahabbul khalqi ila Allah?
Fasa gama.
La, matanin shi bai ba su da wani alaka da juna.
Bai saƙon da yake ɗauke bai yi daidai da saƙon wancan hadisi tayar ba.
Bai yi daidai ba. Isnadin wannan Ba su haɗu ba.
Ba su haɗu ba. Na'am.
Ko da mun kaddara abin da suke faɗi isnadin hadisi tsairi yana da rauni, amma yawan hanyoyin da ya zo, kamar yadda Alhafiz Az-Zahabi yake cewa za ka samu yaƙini kada'an uban tafiya Ya faɗi wannan hadisin akan Ali
Ya faɗi hakan. Shi kuma gashi kafin a je ko ina ma abubuwan duk sun bi sun kwarkwaɓe. Na'am.
Wannan ƙari, muƙaddara cewa hadisin ya inganta.
Na'am.
Wa ya ce iqtadau, al-iqtida'u koyi yana nufin hawan kujera?
Yana nuhin khilafa ne.
Wa ya faɗi wannan?
Na'am.
Wa ya faɗi wannan?
Sannan kalmar iqtida'u ai tana da ma'anoni ne.
Koyi. Yanzu an ce kai koyi da mutum yana nufin ka hau kujera ya zama shugaban Na hawan kujerar mulki.
Yalla ma tahiya ne yayi kana so ka ce maka bi hanyar da ya bi. Na'am, yana ɗaukan wannan ma'ana.
Wannan bari mu yi musu iskalin da suke mana muka yi magana Ali alaihi salam.
Na'am.
Wannan hadisin su kansu Khalifa Abubakar da Khalifa Umar ba su san da zamanin shi ba. Wa illa ku zo ku gaya mana guri ɗaya tak tilo da Khalifa Abubakar ya kafa hujja da wannan hadisin ko Khalifa Umar ya kafa hujja.
Da suka kafa hujja da shi. Insha Allah.
Mun yi magana Ali alaihi salam, mun ce man kuntu maulahu, ku ce a ina Ali ya kafa hujja. Ku zo ku gaya mana a ina Khalifa Abubakar da Umar suka kafa hujja da wannan.
Ya zo ya kafa hujja. Na'am.
Sannan wannan wauɗin da aka ce iqtadaw billadaini min ba'di Abi Bakarin wa Umar, a zahiri yana nufin su biyu.
Na'am. Na'am.
Ya aka ya zama ko wannan ko wannan, indai hawan kujerar mulki ne?
Gaskiya bai yiwa ya zama to in ma haza wa
Me yasa Khalifa Abubakar da ya zo ya ce a yi ma Umar baya ko a ko a menene uba a mene Abu Ubaida.
A yi ma Abubakar ya ce la. Eh, shi kuma ya ce a'a, wallahi kai za
A hali manzon Allah bai ce menene iqtadaw bil ladhina min ba'di Abi Bakar wa Umar wa Abi Ba, manzon Allah bai faɗi wannan ba.
Wa Ubaida.
Wannan duka muna kaddarawa in mun yi jidali irin yanda suke, wa illa mu ba ma da buƙatar wannan jidali. Musallan na jadalan cewa wannan hadisin yana nuna tabbatar da ingancin shi, sannan ka kafa hujja da shi.
Insha Allah malam. Da yake ana nuna mana kaman lokacin hutu yayi, ban san za mu je hutu.
To Malam Mustapha, insha Allah mun dawo sai mu dora daga gurin da muka tsaya.
To insha Allah masu kallon mu, da fatan wannan bahasin ya ƙayatar ya amfanar, kuma kamar yadda aka saba insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ci gaba da wannan karatun, sai a ci gaba da kasancewa da mu.
Babban mutum mijin Fadima, rigar ka ta yi wa kowa yawa. Babban mutum mijin Fadima, rigar ka ta yi wa kowa yawa. Ɗauki nake bida alimu, yau gani zani gonar sani. Kai mun dashe da sabon zubi, Allah ka ƙara haska mini. Yardar ka za ka datar da ni, fatahu kai ta buɗa mini. Dan martaba ta nurin salam, komai na ce yana nan zuwa.
Martabar martaba sai cin jiki a dan rayuka, mai duniya uban lahira, khairul anami sha sirrika. Allah salatukan kai ta yi sau bayyanar ka kofin haka, girman ka ƙara ninka masa dan rayuwarsa mai hauhawa. Allah ka ƙara sa sai da Zahra zuciyar annabi hasken.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla kuna dai mana karatu a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani, inda kuke gyaran fuska ga maganar Allama Hindi. Bismillah kuma.
To Malam Mustapha, a dunkule za mu iya cewa mun gama da abubuwan da shi Allamatul Hindi Sha Abdulaziz ya faɗi, wanda ba wani zance daga cikin zantukan da ya faɗi wanda ma'aunai na ilimi da karatu suke taimakon shi.
suke tabbatarwa,
Kawai Malam Mustapha, a abin da ya shafi yima matanin hadisin gyaran fuska, a iya bincike na zaka ga abubuwan da dai muka karanta daga Allamatul Hindi ne, wasu daga cikinsu ne zaka ga wasu malamai nan da can suna
maimaitawa. Na'am.
Illa Malam Mustapha, akwai wani, ban san me zan kira shi ba wallahi.
Na'am. Babban
Ma zahiri dai malami ne. amma Malami ne ɗayan biyu.
Babban mutum ne.
Ko dai malami jahili da rigan malamai, ko kuma malamin da ya aje malantar shi yana so ya cuci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Wasallam. Wanda Kowane daga cikinsu yana da mushkila gaskiya.
Ɗayan biyu ne. Mushkila ne Ko dai hakikatan ba malami ba ne, ko kuma menene, malami ne amma baya aiki da ilimin shi. Malam Mustapha, me wannan mutumin yake faɗi? Da ta'birin Imam Ali alaihi salam yake cewa iqtabasal jaha'ila min al-juhal wa akhar qad yusamma aliman wa laysa bihi.
Salamu Tufa. Wallahi.
Ce akwai wani mutum ana cewa malami ne, yace amma ba malami bane. Wane ne Imam Ali? Yace iqtabasal jaha'ila min al-juhal.
Salamu.
Jahilci ne ya je ya kwaso, shi ma ba jahilcin na malamai ya karo lala, a gurin jahilai ya je ya kwaso menene jahilci ya tattara, yana ganin cewa menene, malami ne.
Rudu ne da rudewa.
Rudu ne da rudani. Ya ce zalika mayyatul ahya, wannan rayayye ne amma hakikanin gaskiya matacce ne.
Salamullahi alaihi.
Salamullahi alaika ya Imam tauhid. Wannan mutumin alhaqqu wal insafu ya cika waɗannan sifofin da Imam Ali alaihi salam yake faɗi. Ko haska mana me yake faɗi?
Wato Imam Ali daban ne.
Yake cewa qala, gashi nan da rubutu, qala Abu Ahmad Ibnu Adi: سمعت علي بن عبد الله الظاهري يقول: سألت ابن أبي داود عن حديث الطير، فقال: إن صح حديث الطير فنبوة النبي صلى الله عليه وسلم باطل.
Kaifa?
لأنه حكى عن حاجب النبي، يعني أنسا، حكى عن حاجب النبي صلى الله عليه وسلم خيانة. يعني أنسا، وحاجب النبي لا يكون خائنا.
Tofa.
Wannan mutumin Abu Ahmad Ibn Addi yake cewa ya ji Ali ibn Abdullah Addahiri yana cewa Ibn Abi Dawud an tambaye shi akan hadisin tsayir. Yake cewa in muka ce hadisin tsayir ya inganta, wannan yana nuna mun ƙaryata annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me yasa muka ce hadisin cewa Allah ka kawo mana mafi soyuwar halitta, kuma Imam Ali ya zo, muka ce Imam Ali shine fiyayyen halitta, shine ɗan gata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Me yasa muka faɗi haka yana nuna cewa annabtakar manzon Allah mun ƙaryata ta? Ku kalli istidlalin shi, saboda yanzu Imam Ali zai zo ya zama shi ne manzon Allah, ko saboda wani dalili? Yace saboda wannan hadisin yana hakaita cewa mewa manzon Allah hidima ya yi ha'inci, shi kuma mewa manzon Allah hidima ba yanda za a iya zama
Kha'ini, na'am.
Dan Allah, wannan wani irin kafa hujja ne?
Wato a ce wannan kofan manzan Allah ne, kamar yadda akwai ƙofa na sarakai, sai zamanto shi wannan kofan ya zamanto yana da ya To Me alakan shi da annabta?
Ya yi khiyana. Ya yi yaudara.
Wallahi abin da Alhafiz Az-Zahabi yake cewa, ku haska mana ibarar shi. Qultu, ya ce hadhihi ibaratun radi'atun wa kalamun nahsun.
Na'am. Na'am.
بل نبوة محمد صلى الله عليه وسلم حق قطعي إن صح خبر الطير وإن لم يصح.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وما وجه الارتباط؟
Wallahi.
هذا أنس قد خدم النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يحتلم وقبل جريان القلم.
Alaihi wa. Na'am.
فيجوز أن تكون قصة الطائر من تلك المدة.
Na'am.
فرضنا أنه كان محتلما، ما هو بمعصوم من الخيانة، بل فعل هذه الجناية الخفيفة متأولا.
Na'am.
ثم إنه حبس عليا عن الدخول كما قيل. فكان ماذا؟ والدعوة النبوية قد نفذت واستجيبت.
Na'am.
فلو حبسه أو رده مرات ما بقي يتصور أن يدخل ويؤكل مع المصطفى سواه، اللهم إلا أن يكون النبي صلى الله عليه وسلم قصد بقوله ائتيني بأحب خلقك إليك يأكل معي عددا من الخيار.
Alaihi wa alihi. Na'am.
Alhafiz Az-Zahabi a tashin farko ya yi mashi raddi da ya dace da duniyar karatu, amma daga baya ya fada cikin ramin da bai dace da mutumin da ake kira da hafizu ba ya fada.
Da hafizu ba, na'am.
Ya ce na ce wannan ibarar ɗin, wannan maganar tashi magana ce da ba ta da kima, ba ta da daraja a duniyar ilimi.
Na'am.
Me yasa? Ya ce saboda annabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani tabbataccen al'amari ne, sawa'un wannan hadisin ɗairun ya inganta ko bai inganta ba.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Ko kuma bai inganta ba.
Asasan me alaka tsakanin annabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da hadisin ɗair?
Da hadisu tayyib.
Ya ce wannan Anas ne ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kai dai ma tun kafin ya balaga, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mishi takalifi.
Alaihi wa alihi wasallam. Wa ta'ala.
Zai iya yiwuwa wannan kissa ɗin ta tsuntsu ta auku ne a wannan lokacin yana yaro, tun bai balaga ba.
Tun bai balagan ba.
Ya ce faradna, muƙaddara cewa ya balaga, Anas ba ma'asumi ba ne. Wa ya ce ba zai yi Anas ya yi irin wannan khiyana ɗin ba?
Na'am.
Ya ce illa kawai za mu ce ya yi wannan laifin ne, sai ya ce alkhafifata, dan Allah dan annabi, in muka kaddara cewa manzon Allah ya ce yana so a habbul khalqi ya zo, Anas ya hana shi, wannan sunan shi laifi mai sauƙi.
Khalqi ya zo ya hana shi. Na'am.
Mu kaddara, mu cire uban tafiya gefe. Ba yanzu yana hana uban tafiya wanda yake so ya zo ya ci tsuntsun tare da shi ba, lala, mu kalli mai mukamin cewa yanzu a habbul khalqi ne yake so ya shigo, amma shi ya hana ya shiga.
Khalqi ila Allah ne, na'am. Na'am.
Wato Allah ya fi son wannan, amma shi Anas ba shi ya fi so ba.
Au, kaga wani mushkila ce fa babba.
Wannan yana nuna cewa wannan wani abu ne sunan shi laifi ɗan ƙarami.
Na'am.
Alhafiz, ka fito ka fi amfani da iliminka, matuƙar muka yadda wannan hadisin ya tabbata ya inganta kuma ka faɗi kada'an, in muka tattara hanyoyin shi ya gangaro da uban tafiya, kawai Anas ba ma'asumi ba ne, a nan ya yi kuskure.
Bane, yayi kuskure. Na'am.
Wassalamu alaikum, a wuce gurin. Kana wuce gurin. Wannan yana cikin abin da ya bambanta mu da su. Ba su da wannan bajin taɗin, Malam Mustapha.
Sosai.
Dole sai an yi nan, an yi dama, an yi hagu. Kawai mutanen nan da mu da ku mun faɗi ba ma'asumai ba ne, a nan gurin ya yi kuskure, wassalamu alaikum. Ka hutar da kanka ka wuce mana.
Shikenan magana ɗin.
In ka kalli uban tafiya mai asalin addu'ar,
Na'am.
ya yi addu'a mutum ya zo zai ci abinci tare da manzon Allah, Anas ya hana shi, wannan ba wani wanda zai ci wannan sunan shi abu mai sauƙi.
Ɗan ƙaramin laihi ne.
In muka kalli mai mukamin da zai zo a habbul khalqi ila Allah ne, amma shi Anas a gurin shi ba a habbul khalqi ba ne.
Ya hana shi.
Wannan yana nuna abin da Allah yake so ba shi yake so ba. Matukar muka yadda wannan hadisin ya haƙƙaƙa, kuma Alhafiz ka yadda yana da asali, wannan yana nuna Anas ya kuskure,
Na'am. Sosai. Kuma shi ma ya yarda da cewa abin da Anas ya aikata laihi ne, sai dai ya yi ƙoƙarin ya barrantar da laihin ne.
laifi ne, amma me yasa zai zo ya ce wani khafifa?
Na'am.
Sai ya ce wai muta'awwilan, ya yi tawili ne.
Na'am. Na'am.
Ya za a yi wannan yana karo da abin da manzon Allah yake so, wai ya ce muna yi tawili wai.
Kuma ya ji me manzon Allah ya faɗi.
Ya ji abin da manzon Allah ya faɗi.
Bai da haƙƙin shi ta'awilin a wannan lokaci.
Ya san abin da manzon Allah yake nufi.
Sosan gaske.
Ya san me manzon Allah yake nufi. A wasu hadisan sun ce sai da manzon Allah ya fushi. A hadisin ɗairi ɗin, a wasu lafuzanci sun faɗi lokacin da Imam Ali alaihi salam ya shigo ya gaya mai ga abin da Anas ya yi, sai da manzon Allah fuskar shi fushi ya bayyana a fuskar uban tafiya alkhatan sallallahu alaihi wa sallam.
Sai da ya tambaye shi me ya tsaida ka, na'am.
Wai ya ce fusanta manzon Allah wai tawili ne wai. Haka suke yi, haka suke yi.
Na'am.
A zo mutum ya yi hannun riga da manzon Allah, ko ya yi fito na fito da manzon Allah, wai a ce muna yayi tawili, wai yana da lada ɗaya.
A bashi kuma abin. Mhm.
An taɓa samun lada da fito na fito da manzon Allah da saba manzon Allah?
Babu.
Wace irin lada ce wannan? Wani irin addini ne?
Mhm.
Amma kai yanzu Malam Mustapha, in kai fito na fito da manzon Allah, su kai ka jahannama. Wala wala wancan shi kuma in yayi fito na fito da manzon Allah, a ce la la la, Allah subhanahu wataala ba wai kawai zai kai shi jahannama ba, ba kawai Allah ya gafarta mai ba, Allah subhanahu wataala zai rubuta mishi lada malam.
Ya fi komai sauƙi. Har lada ma sai ya bashi. Mhm. Na'am.
Wannan wani irin mandiki ne.
Mhm.
Summa innahu, ya ce sannan ya hana Ali shiga kamar yadda aka faɗi. To sai menene?
Mhm.
Addu'ar manzon Allah ya riga ya karɓa.
Na'am.
Ko da ko ya hana Ali ya shiga, ko da ya yi ta tafiya yana cewa Ali yake tafi ya dawo, Ali ya dawo, a ƙarshe dai ya bayyana wane ne?
Mhm. Alin dai ne.
Wane ne ahabbal khalqi ila Allah? Ali alaihi salam ne.
Mhm.
So in ya zama cewa ta karɓu, me yasa zai hana shi shigowa?
Na'am.
Wannan Alhafiz Az-Zahabi a nan yana ganin ya ba da amsa, amma yana warware cewa fa laifi ne mai sauƙi ba.
Na'am.
Ya riga yanzu yana zuwa ya san shine ahabbul khalqi din.
Na'am.
Amma ya sa ɗan gatan Allah ya sake tafiya, ya sake dawowa, ya hana ya sake mai da ɗan gatan Allah, ya sake tafiya, ya sake mai da ɗan gatan Allah, ya bar uban tafiya yana zaune yana jira.
Kun maida shi. Mhm. Mhm.
Wannan sunan shi khafi, laifi mai sauƙi.
Wannan ba a kiran shi.
Salamullahi alaika ya amiral mu'minin.
Wallahi.
Manzan Allah da ya kwanta akan cinyar Imam Ali, me Imam Ali yayi?
Mhm. Shi da ya san girman manzon Allah, ya san matsayin shi na Ali kenan.
Manzan Allah sai ya jinkirtar da sallah din, ya jinkirtar da sallah din. Amma wannan sai ya ba uban tafiya yana jira. Kuma sai aka zo aka ce muna yi ɗan ƙaramin laifi.
Mhm. Na'am.
Dan Allah dan Annabi.
Wannan yana nuna bambancin Imam Ali da sauran mutane
Wannan yasa za ka gano a ina ya kamata ka karɓi addininka.
sosai saboda
Me yasa in an yi magana muke cewa manzan Allah mu?
na'am.
Saboda manzan Allah mu manzan Allah Ali alaihi salam ne.
Na'am, wanda Ali ya fahimta
Wanda man Ali ya gaya mana ya ce ga manzan Allah. Wannan shine manzan Allah da muka yi imani da shi.
sallallahu ta'ala alaihi. Mhm.
Shi yasa ana faɗi za mu ce mu ba annabin mu ba.
Na'am.
Amma wanda ya yarda cewa za a yi ma manzan Allah shi haka, ya ce ba laifi ba ne, bal Allah ya ba da lada, an yi tawili, an bar shi yana jira.
Mhm. Na'am.
Dole ya tasawwara ma manzan Allah ya yi kaza, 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 wa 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 ila akhiral qa'ima.
Mhm.
Wannan abin da wannan mutumin ya faɗi da kuma amsar da ya bashi, illa kawai ka'ida wannan zan yi ta'aliki kamar yadda na faɗi, ba wai dan maganar tana da kima.
Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, akwai wata siyasa da tun a mutanen farko
Mhm. Mhm. Ita ake yi.
ita ake tafiya, kuma mutanen a ƙarshe a kanta za su ƙare.
Na'am. Ita suke amfani da.
In na yi ibara tun daga awwali na zuwa akhiri na a wannan siyasar har yanzu tana aiki.
Mhm.
Shine akan yi wasa da kwakwalen al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyar a samu wani bawan Allah, sawa'un annabi ne ko waliyi ne ko mujaddidi ne ko malami ne ko marji'i ne ko Shehu ne, kowanne iri ne ka faɗi, ka kalla ko har yanzu Malam Mustapha, duk lokacin da aka same su sai a bisa ɗabi'a akwai mutanen da suna da masalihu na ƙashin kansu, maslahohin da suke so su haƙƙaƙa.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Akwai bayan Allah za ka tara ana alaƙa da waɗannan, wani ya zama khadiminsu, wani ya haɗa abin nan da su, wani ya zuriya da su, wa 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 wa.
Sosai. Sosai. Sosai saboda ya haɗa zumun. Mhm.
Idan ina za ka gano masu masalihu?
Mhm.
A lokacin da ƙwaƙwalwar mutum ta fara tunani irin tunani na wannan mai ishkalin, cewa tun da yana yi ma manzan Allah hidima, Bayan da za a iya zama daidai bata gangaro a gurin shi ba.
Na'am. Kuma wannan fa musiban
Lala, musiba ce har yanzu, ba inda babu ta.
Wallahi virus ne yana ta yawo cikin al'umma.
Lala, ba inda ba Shi yasa zaka ga kawai wane yana da dangantaka da wane, wane yana da alaka da wane, ni nake ji daga wane, ni nake wakilta wane, sun maza. Kana wakiltar shi, kana ji daga gare shi, wa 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 ila akhiral qa'ima, sai ya ce duk abin da kai sunan shi addinin musulunci.
Kalla wallahi.
Kowa ne ya yarda da ni. Wallahi shi yasa ni in wani ya zo yana ce min shehu wane, wali wane ya yarda da ni, wallahi tun daga nan nake mishi alamar tambaya, malam.
Saboda wai shin ya ma san me shi ke yi shi wannan?
Ai bai sani ba. Wannan yana nuna bayi da gaskiya, Malam Mustafa.
Sosan gaske.
Shehu ya yarda da kai ko shehu bai yarda da kai ba, kana da alaka da shehu ko baka da alaka da shehu, baya canza aikinka. Aikinka daidai ne, daidai ne. Kana da alaka da shehu, da ittisali da shehu, gare ka ake ji ni maganar shehu ko ba gare ka ba, aikinka in daidai ne tunan shi daidai.
Na'am, kuma shi shehu tun da yana da irtibati da Allah, kusancin da gare shi da Allah, sanda kai ka samu kusanci da Allah a wancan alam ɗin, Allah ta'ala zai haɗa ku. Ba wai dole sai
Malam Mustapha, ai shi yasa lokacin da aka yi yaƙin Jamal, Imam Ali alaihi salam ya ba mu ka'ida. Wani ya zo ya ce na fa rikice. Ya ce me ya faru? Ya ce ga ɗan uwar manzan Allah, ƙanan manzan Allah, sirikin manzan Allah, ga matar manzan Allah.
ga kuma matar
Ƙanan manzan Allah yana nan, matar manzan Allah tana nan. Imam Ali alaihi salam ya ce ka san a ina ka samu matsala?
Ruɗani kenan.
Kai kana so ka kiyasta daidai da ba daidai ba ne ta hanyar mutane. Ya kamata farko ka san me daidai, sai ka ɗauko matar manzan Allah ka ɗaura ta akan daidai, ka ɗauko ƙanar manzan Allah ka ɗora shi akan daidai.
Sai ka aza.
Wanda yake akan daidai ka bashi daidai, wanda ba akan daidai ba ka aje shi. Ya ce amma matsalar ka, kana so ka gano daidai ta hanyar mutane.
Kawai ka huta.
So wannan kuma siyasar duniya ce. Shi yasa zaka ga menene ko da yaushe kuma fil a amil agalab waɗanda ka je suna ina da kaza, ina da ittisali, ina gare ni ne, ni ne wani wa wa wa, wallahi mafi yawan su, Malam Mustafa, ba mutanen kirki ba ne.
Sosai. Wallahi tabbas.
Kawai suna so su yi amfani da wannan kusancin ne su cuci al'ummar manzan Allah.
Saboda ya ɓoye ya ɓoye wani aibin da gare shi.
Wa illa kai kana da'awar kana da addini, la mushkila, tabbatar da addinin ka da kanka, kar ka jingina kanka da kowa, malam.
Ali alaihi salam.
Mai kima da daraja shine wanda yake cewa ni ne wane, ba ni ne dan wane ba.
Laisa alfata man yaqulu kana abi.
Ba babana ya kasance ba, ba shekina ya kasance ba, malam, kai wane ne?
Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu.
Kai ka zo ka faɗi kanka, ka ce ga abin da na faɗi, ga abin da na yi imani, ga dalili na. Ba ma buƙatar ka ce muna kana da ittisali da shi, wallahi kana da ittisali da shi, summa ma.
Summa madha, wallahi summa madha.
Sai ittisalin kai mai da kai bawan Allah?
La.
Lala. Wannan abin da aka zo aka yi ma addini kuma ku yi kiyasin shi, wannan ina ba da wata formula ce ta rayuwa a nan duniya, musamman a addini. Malamai suna yin wasa da kwakwalen mutane. Ko kana magana wa yana da alaka da wani, to shi wannan alaka da shi aya alqur'ani ne ko hadisi ne ta ce dan wane yana da alaka da wane sunan shi mutumin kirki, da abin da ya sunan shi daidai?
Kad ma yana yiwuwa kamar yadda mu'amala manzo Allah ya ta mu'amala da waɗansu mutane wanda ya san matsayinsu amma ya ƙyale su.
Ai malam, ba wani bawan Allah da zai zo ba ce sai yayi haka.
Sai ya Dole dole matsayin shi da Allah.
Malam Mustapha. Ba wani bawan Allah da zai zo ba ce sai yayi haka. Ba wani bawan Allah.
Sosan gaske.
Babu shi, Malam Mustapha.
Akwai wani
Ka'ida ce ta rayuwa, Malam Mustapha, ba a taba bawan Allah ba ba ce sai an samu shedanu tare da shi da mutanen kirki, Malam
Akwai wani wani arifi da muke hira da shi yake cewa matsayin Malam Hafizahullah ya kai matsayin da a duniyan arifai zaka ga ya zamto faidul ilahi ne. Dole zai sassauta waɗansu mutane, ya san akwai gyara, amma saboda kallon cewa shi Allah ta'ala ya sa su gane su shirya, sai ya kau da kai a kansu. Kamar yadda duk ai sira yadda kuka ce su Dan Fodiyo haka suka yi ta fama da waɗansu mutane.
Malam, ai bana so in kira suna ne, Malam Mustapha.
Na'am.
Wa illa ka'ida ce ta tarihi.
Sosan gaske.
Ya kamata mutum shi a kalle shi ma'auni ba alaƙar shi da shehu ba.
Sosai.
Ala shi me yake yi ne.
Tabbas.
Wannan daidai ne sunan shi daidai.
Ko ba daidai ba ne.
Yana da alaƙa
Ko ba da alaƙa. Na'am.
Ba daidai ba ne ko yana da alaƙa baya mai da shi daidai, malam.
Sosan gaske.
Wannan waƙi'u ne na tarihi, kuma matuƙar muka ɗora a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muka ce ba fa duk wanda yake riya alaƙa da manzon Allah ba ne aikin shi zai zama daidai. To ba wani waliyi ko wani malami da za mu zo mu rufe ido mu ce duk wanda ya ƙirƙira alaƙa da shi sunan shi daidai.
Mizani shine Malam Bahaushe ma ya ce dan malam ya ƙi halin malam.
Wani lokaci sai ma shi halin malam.
So kaga, so mizani da ma'auni, Imam Ali alaihi salam ya ba mu gaskiya. Wane idan gaskiya yake da ita, shikenan gaskiya yake da ita.
Sosai.
Ba gaskiya yake da ita ba, ba da gaskiya.
Ba kuma ta zama gaskiya.
Wannan malamin yana so ya ɗabbaka wannan ka'idar ya cuci Al'ummar manzan Allah.
al'umma. Tunda wannan hadimin To fa.
Cewa ku sani fa khadimin manzan Allah ne. Shikenan ce, "Ah, yanzu wallahi in aka ce mun yarda da shi khadim manzan Allah ne ya ce ma khadimi na ba zai iya kuskure ba." Aya Alqur'ani ce ko hadisi ce?
Na'am, dole sai mun jira hujja kafin ya zamanto mun tayi akan haka nan.
Babu.
Na'am.
Wa illa matan annabawan da Allah ya kai wuta, akwai buƙatar a dawo da su a kai su aljanna, Malam
Na'am, tunda kaga ai kusancin mace yafi na hadimi.
Ya fi na khadimi.
Na wannan ma zuriyan kama ciki tare da ita ne za lalle malam bahasin yana buƙatan.
Wannan ka'ida ce.
Na'am.
Wannan tilkal amsal nadribuha lin nas
wa ma ya'qiluha illa al-alimun.
Malam Mustafa, yanzu malaman da suka tara cewa a isnadi matuƙar za mu yi la'akari da hanyoyin da hadisin ahabbul khalqi ila Allah ya zo, ba za mu fa iya raunata wannan hadisin ba, balantana mu ce kirkirarre ne. In muka yi la'akari da matanin shi, ba mu da wani dalili da zai hana Imam Ali alaihi salam ya zama fiyayyen halitta. Yanzu ya za mu yi? Shine yanzu mu zo duk mutumin da ya inganta wannan hadisin mu wulaƙanta shi ko mu kore shi daga sunna.
Tofa.
Ko haska mana a matsayin misali. Gashi nan da jan rubutu ya ce akhbarana Zaid ibn al-Hasan, akhbarana Abu Mansur al-Qazzaz, akhbarana Abu Bakr al-Khatib qala kana Abu Abdullah ibn Bayy' al-Hakim thiqatan. Wannan malamin yake cewa Alhakimin Nishaburi ya kasance siƙa ne. Wa kana yamilu ila tashayyu'i.
Tofa.
Amma fa ku sani fa, duk da zaman shi siƙa, ya karkace, yana karkata zuwa ga 'yan Shi'a. Me laifin Zahabin nan?
Tofa.
Ya ce me laifin Alhakim an Shaburi? Afuwan, na ce Zahabi. Me laifin Hakimin Nishaburi? Ya ce laifin Hakimin Nishaburi, ya ce jama'a Abu Abdullahi Alhakim ahaditha wa za'ama annaha sihahun ala shart al-Bukhari wa Muslim. Minha hadith at-tayr wa hadithu man kuntu maulahu fa Aliyyun maula, fa ankara alaihi ashabul hadith zalika wa lam yaltafitu ila qawlihi. Me laifin Hakim? Kuka ce yana karkata zuwa ga shi'anci. Ya ce saboda ya tattara wasu hadisai, ya riya cewa hadisan sun inganta a sharaɗin Bukhari da Muslim. Ba mu misali. Ya ce na farko hadisin tsairi, ahabbul khalqi ila Allah. Saboda Hakimu ya ce wannan hadisin ya inganta, wannan aka ga tare da zaman shi siƙa. Akwai buƙatar a fitar da shi daga makarantar suna a mai da shi wane ne? Ɗan Shi'a. Me laifin shi? Ya inganta hadisi. Ya ci gaba da cewa ashadh yahi alhakim, gashi nan na bula jan rubutu, ya ƙulu كنا في مجلس السيد أبي الحسن فسئل أبو عبد الله الحاكم عن حديث الطير فقال لا يصح، ولو صح لما كان أحد أفضل من علي بعد النبي صلى الله عليه وسلم. فهذه حكاية قوية. فما باله أخرج حديث الطير في المستدرك؟ فكأنه اختلف اجتهاده. Shadhahi ya ce Hakim ya ce matuƙar muka yadda hadisin ɗairu ya inganta. Wannan yana nuna a bayan manzon Allah ba wani wanda ya kai Ali alaihi salam muka. Zahabi ya ce wannan hikaya ce mai ƙarfi, amma me yasa mun Alhakimu ya fitar da wannan hadisin a al-Mustadrak?
Tafa.
Wannan yana nuna amma an ga Hakimu, Imam Ali alaihi salam a bayan uban tafiya ya fi kowa.
Ya fi kowa, na'am.
Zahabi ya ce wala Allah ya canza ijtihadin shi, ya samu ya canza ra'ayi. A ina ya faɗi? Ku haska mana Siyar A'lamin Nubala, marubucin littafin Shamsuddin Abu Abdullah Az-Zahabi ne, ta hakiki bugun mu'assasar Risala ne. Littafi yana da juzi'i 23, shafi na juzi'i na 17, a juzi'i shafi na 169. Malam Mustapha, a matsayin misali na farko, malamai za su iya tsananta bincike akan Alhakim, wanda wasu malamai suna cewa sai da aka doke Alhakim Annaishaburi, aka doke shi, wannan kuma a ƙarshe suka fitar da shi daga makarantar sunna. Wannan yasa ana magana zaka ji Basalafi ya ce ma an jingina shi zuwa ga shi, a mai laifin shi shine ya inganta hadisin ɗaya da falalolin Imam Ali alaihi salam.
Kawai ya inganta waɗannan hadisan da ingantattu ne. Kuma ya ce a sharaɗin da su a duba shin sharuɗan da ya ambata shin akwai su ko babu su.
Bukhari da Muslim Sannan in ma babu, wannan yana nuna hadisin bai inganta ba ko da ba su cika sharaɗin Bukhari da Muslim ba. Ku haska muna malami na gaba ku ji jafa'in da aka yi mishi. Wannan kaga wane ne? Alhakimu ne.
Alhakim ne.
Malami na gaba, tarjama ta 20 252, ya ce Ibn Saqqa Abdullahi ibn Muhammad Alwasiti al-Imam al-Hafizu al-Thiqa al-Rahal Abu Muhammadin Abdullahi ibn Muhammad ibn Uthman Alwasiti Ibn Saqqa muhaddith wasita. Wannan Ibn Saqqa ɗin, Hafizu ya ce muna imamu limami ne a duniyar hadisi. Hafizu gangaren ne, siƙa amintacce ne, rahal ne. Me laifin wannan hadisan shi suka karanta a cikin wasitiyyin? Ku haska muna gashi nan da bula rubutu, yace kana min wujuhil wasitiyyin wa dhawi tharwa wal habzi, rahala bihi abuhu wa asma'ahu min Abi Khalifa wa Abi Ya'la wa ibn Zaidan al-Bajali wal Mufaddal al-Janadi wa jama'atin, wa barakallahu fi sinnihi wa ilmihi. واتفق أنه أملى حديث الطائر فلم تحتمله أنفسهم فوثبوا به وأقاموه وغسلوا مودعه، فمضى ولزم بيته ولم يحدث أحدا من الواسطيين. ولهذا قل حديثه عندهم.
Tofa.
Wannan malamin aka ce yana daga cikin manya-manyan mutane a cikin wasitiyyin. Ma'abuci dukiya ne, yana da harda. Allah ya yi ma rayuwar shi da ilimin sha albarka bayan waɗancan laƙubba ɗin. Sai wata rana a bisa ƙaddara sai ya sa a rubuta hadisin tsayir.
Tofa.
Wannan ya sa al'umma suka kasa tahammuli.
Saboda sun ji abin ya musu bambarkwai.
Wannan yasa har gurin da ya zauna sai da aka wanke wannan gurin, saboda menene? Wani najasa ne malam.
Ya Rab.
Wannan yasa malami ne, shugaba ne, ya je ya lizinci gidan shi ya koma, bai ba kowa labari daga cikin wasu na. Wannan ya wayi gari suka yi hasarar falalar da yake da ita.
Ajab.
Me laifin shi?
Ya rawaito hadisin tsairi.
Ya ce ya ruwaito hadisin manzon Allah, ya ce dan gatan Allah a gurina Imam Ali alaihi salam ne.
Imam Ali.
Wannan yasa har da gurin da ya zauna akwai buƙatar a wanke, Malam Mustapha.
Kai.
Kuma wallahi Malam Mustapha, malamai wallahi abin da muke faɗi kan Ali alaihi salam, kafin a haife mu malamai sun san gaskiya ne. Ka san me matsala? Ba su da bajinta ne su fito su faɗi.
Ba su Shiryi waƙi'an da za ta biyo baya bane.
Ba su shirya ba wallahi. Ka san samartaka tana da daɗi, Malam Mustapha.
Ai, ita
Mutum ya tsufa wasu abubuwa zai fara lissafi kaza kaza. Wallahi maulana saurayi ba ruwan shi. Wallahi mu ba ruwan mu, Malam Mustapha.
Daɗin ƙuruciya za ka ji kawai.
Wallahi wannan abin da muke faɗi, wala Allah zaka ga malaman mu na ɗariƙa suna da shi, malam, a ce sai ka kai mukami kaza za a gaya malam.
Sai.
Ku fito ku gaya mu bayan Allah. Yau ya karɓi wazifa, malam, gaya mai Ali ya fi kowa. Dan ɗariƙar da bai yadda da wannan bai ya je ya karɓi ya sake menene? Wallahi karɓar ɗariƙa a gurin Shehu.
Ya sake jaddada ta gaskiya.
Ba ta karɓi ba, Malam Mustapha.
Ba ta karɓu ba.
Wallahi ba ta karɓu ba. Wallahi ba sai kun bar shi ya kai wasu mukami ba, maulana, kusa shi ya gano al-qutubul azam. Tun farko ku gaya mai Ali ne qutubul azam, zai karɓa ya karɓa, ba zai karɓa ba ya bari, malam.
Sai zuciyar shi ta yi zafi. Na'am.
Ni ba na cewa wala da cizai ne, wallahi sun fi ni lissafin me yake zuwa yake dawowa.
Suna lissafin me zai biyo ba.
Wallahi samarin ɗariƙa su fito su faɗi, malam, su fito su faɗi.
Sai gaske aka ɗaukar lato da yake ana ce mana kamar lokaci yana biyan mu.
To mu haska ina shi a wannan Zahabi ya faɗi.
Kenan sai ku abin nan insha Allah.
Wannan littafin da dai muka faɗi, Siyarwa Alamin Nubala, mai juzi'i 23, juzi'i na 16, ku haska muna shafi na 353. Insha Allah subhanahu wataala zama mai zuwa, Malam
To muna godiya insha Allah. Masha Allah, masu kallon mu, da fatan shi wannan karatun ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da tako gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa da mu.
Mi masa bai'a, Mu ba shi wila'a, Min yi bara'a, Min yi wila'a, Da Imamul Bara'a, Ali sarkin ba'a, Uban kana'a.
Ali. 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 Ali.
Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara fadarka, Allah dan na nemi buɗi a gare ka.
Ali. Ali.
Yau maganin Rabbu na zo ni gare ka.
Ali.
Ban hikimar ka, ban basira da hazaka.
Ali.
Dan wani dan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Shi magana a kansa wankan kogi ne.
Ali.
Duka ta inda za na fara daidai ne.
Ali.
Burina a gane shi ko wane ne.
Ali.
Zan yi riko da 'yan gida, ni bako ne.
Ali.
Zani cikin gidan Muhammadu in gayar da ahali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ya Mahamuda, assalamu alaika.
Ali.
Na gaishe ka, na kuma na gaishe ka.
Ali.
Duk rahamar Ubangiji kai ne taska.
Ali.
Kai Allah ya gwama sunansa da naka.
Ali.
Allah ya yi daɗin salati a gare ka munzali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Har ahalin gidansa kogin albarka.
Ali.
Wanda ka tsarkake su tsarki na hakika.
Ali.
To babban cikinsu shi zan wawaka.
Ali.
Ba makiyin Ali sai dai ɗan iska.
Ali.
Duk mai san Rasulu to dole ya so Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Kafin na shigo batuna ga Imamu, sai na gaida shaihunan nan na gabanmu.
Ali. Ali.
Shek Usman da Ayatul Lahi Imamu.
Ali.
Nai kuma gaisuwar musamman ga ubanmu.
Ali.
Malam Zakzaki da haskensa muke tawalwali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Malam Zakzaki, ya Allahu ya saka.
Ali.
Dukkanin irin bukatunka ya baka.
Ali.
Girma da yawan karamu ya daɗe ka.
Ali.
Har ahalin gidanka ya Maulana uban Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Bayan gaisuwar da na yo bisa tsari.
Ali.
Nai wata khasatan ga kogin alkhairi.
Ali.
Duk falalar Muhammadi ke ce sirri.
Ali.
Mai kyauta da sadaka ba ta gori.
Ali.
Faɗuma ‘yar Nabi, gaishe ki uwar gidan Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Nabi izinin Rabbu zan shigo wanga kasida.
Ali.
Zan yi yabo wurin Imam Ali Kwamanda.
Ali.
Rabbu tsare ni sharrukan masu makida.
Ali.
Kar da ka bar ni ko kaɗan nan yi bulanda.
Ali.
Zan magana a ji ta daidai shari'a da hankali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Zan yi yabo ga wanda Allah ya yabe shi.
Ali.
Wanda Rasuli ya yi wasiya da abishi.
Ali.
Wanda Nabi ya sa shi ƙofar ilimin shi.
Ali.
Zahira har da baɗini du aka bashi.
Ali.
Ko daga nan na dakata ma a gayan kamar Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ko daga haihuwarsa ai an ga.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma yanzu lokaci ne da za mu karanta saƙonninku, kuma muna jiran kiranku domin ƙarin haske ko kuma tambaya. Akramakallah, lokacin masu kallo ne na saƙonni insha
Allah. Yau ban san ko na yi zafi ba, Malam Mustapha.
To insha Allah, akramakallah, akwai saƙonmu daga wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, da fatan kowa kun wuni lafiya. Ya ce to muna jin daɗin shirye-shiryenku. To malam, muna godiya da bibiyan da ake ma shirye-shiryen. Sai saƙonmu daga wannan namba 5070 a ƙarshe ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi. Yusuf Judi da Allah ya saka ma Malam Yusuf Judi da alkhairi. Wannan bahasi kenan na Imam Ali da ake yi. Allah ta'ala ya saka domin alfarman Imam Ali. Muna godiya sosai Malam da wannan saƙon, Allah ya bada lada. Sai saƙonmu daga namba 2442 a ƙarshe ke cewa salamu alaikum daga Muhammad Kabiru, don Allah ku sani. To insha Allahu wanda suke kula da wannan, to insha Allah muna tare da Siraju Musa bisa layi. Assalamu alaikum Malam Siraju, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya ayyuka, ya lamura?
A godiya ga Allah Malam Siraji, ya aiki, ya haƙuri?
To alhamdulillah, ya naku ayyuka?
A godiya ga Allah, alhamdulillah.
Da farko ina gaida manyan gwarazana guda biyu, Malam Mustapha Garba da Malam Yusuf.
To Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Fatan alheri zuwa a gare ku.
Muna godiya sosai kuma muna ma fatan alkhairi. Insha Allah.
Abin da zan faɗa cikin wannan shiri,
Na'am.
sai dai ban jinjina da ban godiya zuwa gare ku bisa wannan karantarsuwa da kuka yi muna.
Na'am.
Kuma muna fahimta, muna gamsuwa bisa ga yadda ake fassara muna mabiya mazhabar Ahlul Baiti. Yanzu mun gane ba haka nan na ba, muna fahimta ƙwarai, muna karuwa sosai.
Na'am.
Balle bisa wannan karatu da muka sha ga Malam Yusuf Judi.
Na'am.
Kuma muna godiya, muna fatan Allah ya saka da alheri bisa ga malamai irin su Malam Yusuf Judi, su Muhammad Ali, su
To Malam Siraju, muna godiya sosai, a madadinka muna gaishe da mutanen Kwanne gabaki ɗaya, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allahu Malam, saƙonmu daga Tahiru Ahmad Ibrahim Sakafa kenan, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha da barka da ƙoƙari, kuma a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To Malam Tahiru Ibrahim Sakafa, muna godiya sosai, kuma kai ma Allah ta'ala ya saka ma da mafificin alkhairi. Sai saƙonmu daga nomba 6976 ya ce daga Mustapha Bukar Gashuwa kenan. Mustapha Bukar Gashuwa yake ta assalamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya saka da alkhairi, daga Mustapha Bukar. To insha Allah muna godiya, kuma ana ce muna tare da Tasi'u Muhammad. Malam Tasi'u, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Mustapha.
Barka Malam Tasi'u, ya ƙoƙari?
Ya gajiya Malam Mustapha, ya ƙoƙari?
Ba gajiya, alhamdulillah, ya al'amura?
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. A gaishe mun da malamin malamai.
Malam yana ji yana karɓa, Allah ya saka da alkhairi.
Wanda ya iya ya huta malam.
Haka ne malam.
Wanda ya iya ya huta malam.
Allah ya karɓa mana.
Wallahi malam, tsakani da Allah, a yanzu da muke fahimtar mu inda mu fito da inda za mu.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka mu da alheri.
Ilahi bijahi Zahra salamu.
Wallahi a yanzu a kan nake muku inda ka sani ya nake jin kai na ma tamkar yau ne na karɓa addini. Wallahi malam.
Allah ya karɓa mana.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Ilahi bijahi Zahra.
Ina wa Malam Judi fatan alheri, Ubangiji Allah ya sa wani lafiya.
Ilahi.
Na godiya, Allah saka da alkhairi malam.
Wanda ya iya ya huta Malam Judi, Ubangiji Allah ta'ala ka ba mu alfama irin ta Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam.
Na'am. Alaihi salam.
Ahlin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ilahi alaihi.
Mun gode, a gaida malam, a gaida malam.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na gode ƙwarai, na gode malam, na gode.
To insha Allahu malam, muna godiya da wannan kira, Allah ya saka da alkhairi. To sai kuma saƙonmu daga wannan bawan Allah daga Ghana kenan, namba 5476. To muna tare da Malam Ibrahim Mukhtar Bisalayi. Assalamu alaikum Malam Ibrahim, barka da warhaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Barka Malam Ibrahim, kwana biyu.
To wallahi alhamdulillah. Malam Yusuf Judi, barka da ƙoƙari.
Barka.
Alhamdulillah.
Malam Ibrahim.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi bijahi Zahra.
Nake cewa malam ba mu sani ba kila ko zai dan yiwu a dan mana gyara da yake wallahi tun farkon shirin.
Network ya zama na cewa ma farko ba ma a jin ku sam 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 sam. Ya zama na cewa kuma da shirin ya ƙara gaba kuma sai ya zama na cewa mu dan yana yi na ɗaukewa. To mu sani ba, da yake muna ɗan yin recording ne haka na gaba ɗayan shirin. To ba mu sani ba ko anan ya fita kai tsaye ko dai ba mu san kuma abin nan ba. Kuma ga program ɗin yau malam yana cewa ya ɗau zafi, kuma ba zafi ne ya ɗauka ba. Saboda idan har mutum ya fito yana faɗan gaskiya, to yana jin cewa ya hau wani doki ne mai ƙarfi, kuma ya riƙe wani sirke mai kaifi, saboda shi abin da yake faɗa gaskiya ne, kuma dokin da ya hau mai gudu ne, kuma tana tafiya da wanda yake son ya tafi da shi. To kaga cewa babu wani damuwa kuma ba wani al'amari na zafi. A'a, gaskiya ne kawai ya faɗa. Sai dai akwai wani bawan Allah, wani Malam Haruna ya ce shi yana gaida ku da kyau da kyau, malam ya ce maka ban gajiya da kyau da kyau. Na gode. Da ƙarshe na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fasu da jagoran mai kara masa lafiya.
Ilahi amin.
Daga hannun wayannan azzaluman.
To insha Allah Malam Ibrahim, shirin ya hita da kyau insha Allah. Lokacin maimaici ranar Lahadi da kuma ranar Litinin insha Allahu za a sake saka shi. Ranar Lahadi ƙarfe 4:30 na asuba kenan za a sa maimaitin shirin. Ran kuma Litinin 12:30 na rana za a sake maimaita shi insha Allah. Muna godiya sosai a agogon Najeriya kenan. To insha Allahu malam, sai kenan saƙonmu na wannan ɗan uwan daga Ghana yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ni ne mai muku saƙon gaisuwa malam, Allah ya saka da alkhairi. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai kuma saƙonmu daga Awal A Awal kenan, ya ce assalamu alaikum, gaisuwa ta mai tarin yawa zuwa ga Malam Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Malam Awal A Awal, muna godiya sosai. Sai saƙonmu daga Abdullahi. To muna tare da Malam Faruk Mansur daga Jigawa. Assalamu alaikum Faruk, barka da warhaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, malam, barka da ƙoƙari.
Barka, ya haƙuri, ya ibadodi?
Alhamdulillah, na kira mai fatan alkhairi da godiya da irin jan aiki da ƙoƙari da kuke ta yau da gobe ba fasa.
To Allah ta'ala ya karɓa mana. Bismillah Malam Faruk, muna tare da kai.
Na'am, to masha Allah.
Na'am.
Ina yi babban bako barka da himma, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa.
Na'am. Malam Faruk kenan, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Abdullahi Girgir Yobe yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha, a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Umar Judi, da fatan Allah ya saka mai da mafificin alkhairi. To Malam Abdullahi Girgir Yobe, mu ma muna godiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Sai saƙonmu daga Adam Abdulrahman Zaria kenan, ya ce assalamu alaikum Adam Abdulrahman Zaria, Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi, muna amfanuwa da wannan karatun, Allah ya saka. To malam, muna godiya, Allah ta'ala ya biya buƙata. Sai saƙonmu na Kabiru ana haka kenan, ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Kabiru ana haka ne ma'abucin wannan gida mai. To insha Allah muna tare da Ado daga Ghana. Assalamu alaikum Malam Ado, barka da warhakan.
Barka ka dai.
Ya ƙoƙari ya?
Lafiya lau, ya ƙoƙari ku?
Na alhamdulillah.
Masha Allah. Sheikh Judi, Allah ya kara maka daraja. Oh.
Na'am.
Lalabi, yalle kan ka da zafi Sheikh Judi. Alhamdulillah wallahi. Allah ya kara mana ire-iren ku cikin addinin musulunci.
Na'am.
Alhamdulillah Sheikh Judi, alhamdulillah wallahi. Na wanda ke so hujja ko cikin wani kake ne kake, in kana cikin izala ne, kana cikin tarika ne, shi ya ma ya ba da taura hujja ka samu hujja wurin Sheikh Judi. Alhamdulillah Sheikh Judi, wallahi mun gode ƙwarai, Allah ya biya. Allah kara hasken Makaranta, alhamdulillah.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A madadinka muna gaishe da mutanen Ghana gabaki ɗaya, insha Allah. To insha Allahu, Kabiru ana haka yake cewa ma'abucin wannan gida mai tarin albarka da kuma kwarjini. Ya ce kuma yana miƙa jinjina ce zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Ya ce daɗina da Shi'a kenan, ilimi da hujja. Malam Kabiru ana haka, muna godiya da wannan saƙon naka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai wannan ɗan uwan da yake kira, akwai namban da aka rubuta ma domin kira, insha Allahu in aka ɗauke ta aka kira za mu jiya. Sai saƙonmu daga Hamisu Tijjani yake cewa assalamu alaikum Mustapha, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi, Allah ta'ala ya gaggauta hutuwan jagora sai da hafizahullah. Muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ai, mai namba 5699 a ƙarshe, a wannan namban da kake kira, ko da mun ɗauka ba zai yiwuwa ba waɗanda suke waje su jiya. Akwai namban da aka rubuta ma domin kira, sai ku ɗauke ta ku kira, insha Allah za mu ji ku, za su haɗa mu da ku. To insha Allah sai kuma saƙonmu daga 1452 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, sunana Bashir. To insha Allah muna tare da Muhammad Bello. Assalamu alaikum Muhammad, barka da warhakan.
Wa alaikum salam Alwilaya TV, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi.
Ilahi bijahi Zahra.
Wanda suka kirkiro wannan tasha, Ubangiji Allah ya musu albarka, Allah ya ɗaukaka wannan tasha na Alwilaya TV.
Ilahi amin, ilahi.
Sakamakon gaskiya tsakani ga Allah, Alwilaya TV muna fahimtar ta sosai, muna karuwa da ita, tana ilmantar da mutane tsakani ga Allah.
Na'am.
Tsakani ga Allah, a duk lokacin da na saurari program na Alwilaya TV, ina karuwa sosai da su.
Na'am.
Sai dai akwai wani Malam Abubakar ɗan Katsina ɗin nan.
Na'am.
Yawwa. To irin wayannan ina so su dinga shigowa cikin tashan Alwilaya TV, sakamakon ita tambaya na mai ilimi tana da muhimmanci sosai.
Na'am.
Saboda zai ƙara buɗe karatu. Tambaya a kan shi sai ka ga ya ƙara karatun faɗi.
Sosai.
Ubangiji Allah taimaki Alwilaya TV.
Ilahi amin.
Allah ka ɗaukaka gidan TV na Alwilaya. Allah ka taimaki dukkanin malaman da ke gabatar da program a cikin Alwilaya TV, suna ilmantar da mu sosai.
Na'am.
Allah saka muku da alkhairi.
Muna godiya.
A tashi lafiya.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
Insha Allah, Muhammad Bello kenan. To sai saƙonmu daga Awal Idris kenan yake cewa assalamu alaikum ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, muna muku fatan alkhairi, kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi. To muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi Malam Awal Idris. Sai saƙonmu daga Zinatu Ahmad Shinkafi take cewa Zinatu Ahmad Shinkafi, salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barka da aiki, ina gaishe da malam. To malam yana ansawa, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai kuma saƙonmu daga Baban Abdullahi daga Lafiya kenan. Assalamu alaikum, ina gaishe da mai gabatarwa da kuma malam. To malam yana karbawa kuma muna godiya sosai. To muna tare da Alhaji Abu daga Talatan Mafara. Assalamu alaikum Alhaji Abu, barka da warhakan.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ƙoƙari, ya haƙuri?
Wallahi alhamdulillah, ya fama?
Alhamdulillah malam.
To ya ina gaida Malam Yusuf Judi.
Malam yana ansa.
Na amsa, na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Lalle Lalle Allah ya muna baiwa, domin al'ummar da ta gabata an jarabce ta da annabin da ya zo ƙarshe shine fitinarta. Mu kuma kaga an jarabce mu da son ahlin gidan annabi, komi imani kana faɗin su sai ga mutum ya girgiza. Wannan bayani ba kowa ke iya shi ba wallahi.
Na'am.
Wallahi wannan shine a fitinar mu. Al'ummar da ta gabata da annabin duk annabawa sun yarda da su, amma ana kawo wannan annabin sai suka fitinu. To haka mu ma za ka yarda da annabi, ka yarda da kowa, amma ana kawo ita da ta ma'aiki sai ga mutum ya fitinu.
Na'am.
Wallahi in ba da irin wannan karatun ba, sai a zaure ko a zaure sai a cikin wani dan kwayi sun a faɗa mutum, in mutum ya faɗi aka je aka ce ga wani kace sai sababi ya haushi. Amma wannan tashar yanzu ta taimaka sai a faɗa mutum duk abin da bai tsammana ba a cikin ta. Wallahi muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Mu ma muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Wallahi.
Mun gode ƙwarai.
Allah shi ƙara hasken gidan annabta.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Yayi, na gode, Allah ya saka ma da alheri.
Muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode. Ya zuba.
To insha Allahu muna da sako daga 0287 yake cewa daga Ahmad Abdullahi al to ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga gidan TV Alwilaya Hausa, kuma a ƙarshe yana so a saka shi a group. To muna godiya sosai malam da wannan saƙon naka. Sai kuma saƙo daga wannan ɗan uwa Abba daga Ghana yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, sannunku da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam Abba, muna godiya sosai da wannan saƙon naka. Sai saƙonmu daga shi ma dai har yau dai Abba ne, amma wannan Abba ne na Annur daga Nigeria kenan. Abban Annur yake cewa assalamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma yana gaishe da Mustapha. To muna godiya Abban Nur, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akar makalla, kusan saƙonnin da suke da alaƙa da bahasinmu na iya karanta.
To alhamdulillah Malam Mustapha, ina godiya.
Kuma zahiran dai lokacin shi ma dai yana biyan mu, ban san me za ku ce ba insha Allah.
To malam, ina godiya ga duk wanda ya turo da gaisuwa da addu'o'i ga baki ɗaya, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa dama za mu ɗauko abin da Ibn Taymiyya ya faɗi ne.
Ilahi bijahi Zahra. Na'am.
Ibn Taymiyya ba wani abu ya faɗi ba wanda ya saba ma abin da Allamatul Hindi Sha Abdulaziz ya faɗi ba, amma za mu kawo abin sannan mu faɗi nukɗar da ya ƙara insha Allah subhanahu wa ta'ala a zama na gaba.
Ce an ce Malam Muhammad ake ce mana yana bisa la insha Allah.
To malam, insha Allah.
Assalamu alaikum Malam Muhammad, barka da warhakan.
Assalamu alaikum Malam Mustapha, barka dai.
Wa alaikum assalam Malam Muhammad, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah wallahi, ya ayyuka?
Godiya ga Allah, ya al'amura?
To alhamdulillah, muna jin daɗin wannan shiri fa, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Kuma da Allah turo mana ɗin da ake tawaso muna ƙara ƙaruwa wallahi sosai da sosai.
Na'am.
Kyautar nan da ake turo mana na karatu malam tawaso ba, muna jin daɗin sa sosai da sosai wallahi.
To insha Allah kenan zai kasance za ku tura sako ga ita dai asalin namban ku ce kuna son karatu kaza, ko kuma ya zamanto ku nemi su saka muku duk sanda aka yi karatu, insha Allah zai zamanto kuna cikin waɗanda za a saka masu kenan.
Ok, to shikenan, mun gode. Kuma ina yi Malam Judi jinjina jinjina mai girma sosai da sosai.
To, ina godiya ƙwarai
Insha Allah malam yana ansa.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam yana ansa
Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Madalla, Masha.
Na gode.
Muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi. To aka maka Allah suna ce mana lokaci yayi halin shi insha Allah.
To insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa mun gama da Ibn Taymiyyah za mu shiga bahasi akan mi hadisin yake ɗauke da shi insha Allah.
Saƙon hadisin kenan.
Insha Allah.
To insha Allah masu kallon mu masu daraja, da fatan shi wannan karatun ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Leƙa mu gani.